أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ne mana barka da saduwa a wannan lokaci da kuma addu'ar Allah ya sa mun shiga cikin wannan wata mai tarin albarka a cikin nasara da kuma sa'a. Muna addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi dukkanin hidima da za mu gabatar a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji Allah ya karɓi wannan hidima daga gare mu, Allah ya sa ta zama sababin ƙarin kusancinmu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunarsa da girmama shi da ladabi a janibinsa, da kuma samun yarda Allah da sababin ƙaunar da za mu nuna masa da soyayyar da muke masa a kodayaushe. A wannan ɗan takaitaccen zama ne wanda insha Allah ba na so ya wuce minti 10 zuwa 15 saboda zarafin tafiya gurin zikiri. Sannan kuma wato yawancin zaman na ga 'yan uwa sun ɗauki abubuwa da ya kamata a ce mun tattauna duka sun yi, kamar Sharif Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi, na su Malam Abul Fati da kuma wato a Malam Shammar shi ma na. Sannan suna ba da kariya ga Muhammad bin Abdulwahab, kamar wannan ƙadiyar da muke tattaunawa a kai yanzu. Nawa a kai akan ba da kariya ne ga Muhammad bin Abdulwahab. To yanzu ku naku addini ne, saboda ma za ba adal haƙƙi illa dalal. In dai abin da kuke yi ku na ba da kariya ga malamanku ba addini ba ne, to dalal ne kenan. Kenan yanzu saboda zalunci da rashin kunya irin ta ɗan izala, shi yanzu yana da dama ya faɗi duk abin da ya ga dama, amma kai a janibinka, a haƙƙinka na mutum wanda yake mai ‘yancin ya faɗi abin da ya fahimta, to baka da wannan ikon. Bayan wannan zaluncin, yanzu dai kaga kariya suke ba wa malaminsu, amma sun zauna suna aibata mu da cewa mu masu kare shehunanmu ne. Yanzu wannan abin da kuke, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke ba wa kariya? Muhammad bin Abdul Wahab waye shi a cikin addini? Ko babu shi addini zai tafi. To yanzu ka duba ka gani irin rubuce-rubucen da suke yi na ba da kariya ga irin wato mummunar aƙida da shi wannan mutumin Muhammad bin Abdul Wahab ya kawo duniya, da ta'addancin da ya zo ya assasa. Yanzu idan ka tashi za ka yi magana, su suna da damar su ba wa malamin su kariya, su kare shi, amma kai za su taɓa maka shehunanka saboda zalunci, ba ka da damar ka ba da kariya ga wannan malaman naka. Wannan zalunci ne, kuma ilimi bai yadda da wannan ba. Sannan abu na biyu, kowa ya san title, ai tarko na ɗana muku dama kuma kun faɗa ciki. Ina sane wannan title ɗin ba a taɓa jinsa a bakinmu ba, malamanmu ba. Kai wallahi tallahi ya sha yi mana magana akan wani magana wai a ce masa wani dakta dakta, baya so kuri da title. Wannan duk duniya ta san yan izala ne suka fara a wannan ƙasar tamu. Ai dakta ne, ai professor ne, ai dakta ne, ai professor ne, ai in ya faɗa kawai shi kenan. Yanzu mutanen da suka zo suka yi wa Professor Sani Rijiyar Lemo gyara, gani kuke ba zai taɓa yiwa ba saboda sunansa professor. Mutanen da suka yanzu professor ko dakta wanda ya je ya zama dakta a engineering, kun mai da shi malami, yana da damar ya faɗa abin da ya ga dama a addini kuma ku ɗauka. Yanzu wanda ya je computer science ya karanta, yanzu professor kuke ce masa. Amma wannan fa dakta ne a Islamic Studies Department. Bayan nan, tun kafin a bashi wannan title ɗin, marubuci ne wanda shi kansa yanzu aka ce lokaci ɗaya ya faɗi irin adadin littattafan da ya rubuta, ka ga irin adadin littattafan da ya wallafa wanda suke amfanar da al'umma. Wasu makaɗuɗai ne, wasu kuma an ɗabba'a su. Ra'ul Aswab.
Kowa ya san wannan littafin, irin difa'in da ya yi a janibin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk cikin malamanku ba a samu wani malami guda ɗaya wanda ya iya kaɗa alƙalami ya wannan rubutun ba. Yanzu yau rana gari ya waye, rana ta yi, tuwo ya yi sanyi. Yanzu har wani wanda ya je ya masters ɗin runto yana da dama ya zo ya faɗa abin da ya ga dama a haƙƙin wannan daktan. Idan fitsari banza ne, kaza ma ta yi. Don haka idan daktoran nan ruwan sanyi ce, kai ma ka je ka zama wannan masters ɗin kuma da ka ce ka yi ko ka riga dakta shiga jami'a. To yanzu ga wani tayi guda ɗaya: ka faɗa mana topic ɗin da kai mastering a kai, ka gaya mana wani field ne kai mastering a kai, kuma ka gaya mana rubutun da kai akan wani topic kai rubutu. Da Allah muna so ka buɗe mana live screen, za mu shigo za mu yi maka tambayoyi akan wannan field ɗin naka. Dan Allah dan Annabi, kada wannan abin ya wuce. Malam Kakisu, ina so ka sa mana wata rana ka fito da project ɗinka na masters, ka ɗaga wa mutane gashi, kuma ka faɗi topic ɗin, ka zauna mi maka tambayoyi a cikin wannan rubutun da kai. In dai ka tabbata ka yi masters ɗin nan ba runto kai ba, dan Allah ka sa wannan ranar. Muna neman dan Allah ka tabbatar mana da ka yi mastering a ko me kai mastering, ka zo ka faɗa mana, ka kira mu. Kowane shafi ne ka je, za mu zo mu kira waya. Ba wani face to face tun da ba iyawa kuke ba, guduwa kuke. Dan mun zo kun gudu, mun zo kun gudu. Zakoki ne ku na ilimi, amma ɗan kwikwiyo ya zo ya baza maku, kun shige gida kun kulle, kun ki fitowa. Wannan duniya ta shaida. Ai na gaya muku, inda kuna da kunya a fagen ilimi, wallahi ba za ku ƙara nuna fusakunku a screen ba akan live ko akan wani shafi ku ce wai shiriya kuke ba wa mutane. Duniya ta sani. Za ku ɗaga littafinmu ku gaya wa duniya, mu ce ku zo a zauna da ku akan wannan littafin, amma ku ce kafa mai na ci ban baki ba. Kowa ya gani, duniya ta shaida wannan, ba ƙarya aka yi muku ba. Sai kun bari lokaci ya tafi sai ku dawo. To na yadda ni ɗan kwikwiyo ne, kai ni ban ma kai ɗan kwikwiyo ba, in ka so ka kira ni ɗan ƙaraman mage ma. To amma dai ku zakoki ne, maliya ce ta ilimi, amma duniya ilimi ta shaida dukkanin abin da ya faru. Wannan ɗan kwikwiyon da kuka kira ya bayyana da littafinsa a hannu, ku nuna masa inda 'yan Tijjaniya suka faɗi wannan matsalar, kuka gudu. Wani malamin ku ya je masallaci ya zauna ya ce a littafin Tijjaniya Jawahirul Ma'ani an koyar da shan giya, an koyar da caca, an koyar da zina, don haka mutanen da suke intisabi da Tijjaniya suke yi. Na ce a kawo shi ya nuna min inda gurin yake, amma guduwa kuka yi. Duniya ta shaida wannan. Wannan nukuda ta farko kenan. Nukuda ta biyu, mas'ala da ta shafi title, mun gama da ita. Title ku ne kuka fara, mu kuma mun faɗa wa namu, kun ji haushi. Ba su kai dakta ba, za su faɗa a ce ba za su yi kuskure ba. Ba mu tsarkake mutum don ya zama dakta mu ce ba zai yi kuskure ba, amma su waye suka fara wannan? Izala su ne suka fara. Profesa Sani Rijiyar Lemu ya yi littafi, matasanmu a social media sun rubuta muku gyare-gyare. Kun gama, kun taɓa ɗauko wannan abun kun ce wai wannan abun kun yadda kuskure ne, dan profesa ne shi dole zai yi kuskure? Ashe kenan a gidan wani ne ba ku yadda da daktorarsa ba da profesansa. Yanzu profesa namu, Farfesa Makari, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kiyaye mana shi, ya ƙara masa sabati da azama kan abin da ya sa a gaba, ya karanta profesa a Arabiya, wanda yana da dama ya yi magana akan addini saboda da harshen Larabci addinin nan yake magana. Kun ce ba ku yadda ba, amma wanda ya je karanta computer science, shi yanzu wannan ya isa, shi malami ne kuma ba zai yi kuskure ba. Ba waɗanda suka fara wannan zaluncin sai Wahabiyawa, kuma duniya ta riga ta bayyana, kowa ya gansu. Sai nukuda ta biyu, na tattauna akan abin da kuka yi wa Tijjanawa shaguɗe. Dakta ya ce Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cikin ɗabaka ta fuqaha. Kuka yi wa abin izgilanci, kuka nuna wa mabiyanku bai isa ya fito a cikin wannan ba, har ɗayan ya yi dariya lokacin da ɗalibin nasa yake faɗa. To wannan abin Wata haƙiƙa ce wadda ba ku tabbatar da ita ba, sai da aka biya muku ita sai kuka ce ai ba ku karanta ma mas'alar ba, ba ku tattauna ta ba. To me yasa kuka kawo ta? Me yasa kuka yi izgilanci a kanta? Da haka yanzu dai duniya ta tabbatar da cewa Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu malami ne da duniya ta sallama masa a babin fiqh. Ko da yake na ji kun ce za ku yi zama, za ku nuna cewa Shehu Tijjani ba faqihi ba ne ko baya intisabi ga mazhabar wato Tijjaniya, a mazhabar Malikiya afwan. To muna jiran ku, amma ina ba ku wani goro da Allah, idan kun tashi ku tabbatar mana da shi ko Muhammad bin Abdul Wahab ba Hanbali ne. Ku kawo mana littattafai kamar guda 10 waɗanda suka kawo sunan Muhammad bin Abdul Wahab a cikin ɗabaƙa ta fuqaha'ul Hanabila. Bayan wannan cushen da kuka ɗauko wanda duniya ilimi ta warware ku, Malam Shammar ga Malam Muhammad Sharif sun warware ku, wanda na isu da wannan matsalar da abin da suka faɗa. To dan Allah in kun tashi karatu akan Shehu Tijjani bai kai ya kira kansa ɗan mazhabar Malikiya ba, to kuma muna so ku tabbatar mana da cewa Muhammad bin Abdul Wahab, ku kawo littattafan Hanabila guda 10 wanda wannan littattafan an san ɗabaƙatul Hanabila ne, kuma duk wani malami ya sallama wa waɗanda aka ga sunansu a cikin wannan cewa suna intisabi ne ga mazhabar Hanabila. To da Allah ku kawo mana, sannan ku kawo mana littattafai guda 10 wanda ba almajiran Muhammad bin Abdul Wahab ba, wanda suke ƙarfafar mazhabinsa da manhajinsa na da'awa. Da Allah ku kawo mana malamai guda 10 wanda ba su da alaƙa da shi, a gefe suke kawai, malamai ne na wasu mazahib kamar yadda kuka ɗauko wannan kuka ce a cikin gida. To ku ɗauko mana da Allah littattafai na malamai guda 10, ku tabbatar mana da cewa Muhammad bin Abdul Wahab wannan da'awa da yayi gaskiya ce, kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya jaddada. Da Allah muna neman ku yi mana wannan aikin. Sannan abu na gaba, akwai matsala wacce wato kuka ce mu ne muke yin kariya ga malamanmu. Duk sanda muka zauna za mu ba da kariya, sai mu zauna mun mai da kariya ga malamai addini. Gaskiya ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Allah shine yake ba da kariya ga masu imani. Sannan ya faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, idfa billati hiya ahsan, kai difa'i, ka ba da kariya da abin da yake shine mafi kyau. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana cewa dukkanin wanda ya ga an ci mutuncin ɗan uwansa musulmi, to ya ba shi kariya. Sannan man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, ita ma tana nan, wannan mashhurin hadisi wanda yake cikin Sahih Muslim. To dan Allah ina so ku tabbatar mana da cewa duk lokacin da wani ya ga an ci mutuncin wani ya fito ya kare shi, dan Allah ina so a zaman da za ku yi, shin wannan abin addini ne ko ba addini ba? A ina malamai suka faɗa a littafi suka ce duk wanda ka ga yana bawa wani kariya, ko ma mazhabinsa da ya imani da shi, da yadda da shi, da malamansa da ya yadda da su, ya imani da cewa abin da suke koyar da shi addinin Allah ne kuma inda za su kai shi tsira ne, ya fito aka taɓa su ya ba su kariya. Na Allah ina so ku fito da karatu wanda za ku ja baki ku fassara duniya ta gani cewa wannan abin da muke yi na bawa malamanmu kariya, wannan abin zalunci ne, addini bai koyar da shi ba, ko kuma abu ne wanda yake kwata-kwata ba shi da alaka da addini. Amma fa ku kuna yi, an taɓa Ibnu Taymiyya kun ba shi kariya, yanzu ma gashi mun yi daga da ku, Muhammad bin Abdul Wahab kuna ba shi kariya a matsayin shehunku. An zo an ce Albani ba shi da malami, kawai durowa yi a harka hadisi, kuka zo kuka tashi kuka ba shi kariya. To da Allah ina so daga yau duk sanda aka taɓa wani malamin ku, ku ja bakin ku ku yi shiru, mu kuma za ku ga yadda za mu yi sukuwa a kansu. Kada ku tanka, tunda kun ce ku ba kwa ba da kariya ga malamanku, ba kwa ba wa shehunanku kariya, 'yan ɗariƙa ne da su ba sa ba da kariya ga Annabi sallama, wanda wannan zalunci. Maulanmu Dr. Maɗatai, Allah ya ƙara masa lafiya, ya rubuta manya-manyan littattafai guda uku.
Wanda ko waraka guda ɗaya banganta tana yawo a duniyar ilimi wadda aka ce ku ne kuka rubuta ta ba. Ko da yake ku koguna ne na ilimi, afwan, ga Shak Anas Muhammad nan ya sa alƙalami zai raddanci littafin Awasim. Akar kalla, bismillah, bismillah, ga hanya nan muna biye da kai. E, a yi littafi a kawo mana da Allah, kada ya wuce wannan watan ko watan gaba. Da Allah, tunda an sa alƙalami mun san ba za a koma ba. To da Allah, duk waɗanda za a gayyato ko waɗanda za a miƙa wa duk wata sadara da aka rubuta su duba su tantance, to su gama tantancewa sai a kawo ta. Mu za mu so ma a ce duk shafi ɗaya in ka rubuta, da Allah ka sallamo shi a shafinka na Facebook, ka ɗan dinga nuna mana muna tafiya tare, don littafin naka ya zama ya cancanci yabo. Da Allah idan ka yi, muna so da Allah duk shafi idan ka yi ko wata nukuda in ka tattauna, ka sajjala mana ita a Facebook, ka gayyato mu ka ce ga ta nan kana buƙatar mu gani, don mu je mu yage a cikin Awasim ɗinmu wannan nukuda da ka tattauna, ka nuna abin da aka yi ba haka yake ba. To da Allah muna so ka dinga gabatar mana da abin, sai mu je mu yage. Littattafan dakta suna nan a kasuwa, wanda alhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna, dukkanin abin da ake kira malami, to alhamdulillah dakta ya kai. Wanda kuma yake jin haushin an kira shi dakta, to shi ba mu ga full guda ɗaya ma tana yawo tasa wadda za a ce wannan ya ba da wata gudunmawa a fagen ilimi ba. Alhamdulillah, a garin nan an sani Raqul Athwabi wanda malam ya rubuta don difa'i ga janibin sahabban manzon Allah sallama, duk duniyar ilimi ta shaida ba malamin da ya iya kaɗe alƙalami ya raddanci wa'annan matsaloli sai shi, wanda alhamdulillah yanzu tuwo ya sanyi, gari ya waye, yau ya zama tuwon tishi, wani zai iya ɗaukar baƙaƙen maganganu ya gaya masa. To alhamdulillah, muna nan a raye a cikin wannan duniyar, kuma duk abin da yake faruwa muna kallonsa. Don haka wannan yana tabbatar da zaluncinku da rashin adalcinku na ilimi, kuma wannan yana nuna ƙarara kuna ɗaukar kanku ku kaɗai ne mutane a filin duniya, addininku kaɗai shine addini. Duk abin da wani ya yadda da shi ko ya imani da shi ko ya tafi a kai, wannan abin za ku iya ci masa mutunci, ko da ko wannan abin yana nufin kuma a kansa kuke kuna aikatawa. To za ku iya rufe ido ku ci mutuncin malamin kowa. To ina so yan uwa a ƙarshe su je su bi wannan karatu na a Sharif Muhammad, zan ɗora mana shi a shafinmu na Maɗatai insha Allah. Zai ga irin sukuwa da zamiyar da ya akan waɗannan bayin Allah, kogunan ilimi guda biyu waɗanda su ba 'yan kwikwiyo ba ne, amma suna jin tsoron ɗan kwikwiyo, in ya fito sai su ɓuya a gida su ƙi fitowa. To insha Allah akwai mas'ala muhimmiya wadda zan gayyace ku ku kare kanku a kanta. Mas'ala ce wadda take muhimmiya, zan gayyace ku ku kare kanku a kanta akan Muhammad bin Abdul Wahab. Na gaya muku ina so da Allah ku kawo littattafai waɗanda suka yi yabo, suka yi jinjina ga manhaji na Muhammad bin Abdul Wahab, amma kai ya zama littafin yana da alaƙa irin yadda kuka ɗauko wannan tushen kuka yi na Muktasar Tabaqatul Hanabila, to ku ɗauko irin wa'annan da Allah guda 10 ku kawo. Sannan idan kun zo wannan tattaunawa taku ta Shehu Tijjani da Dalatun, ba faƙihin Malikiya ba ne, bai ma cancanci a kira shi ba Maliki ba. To ina so ku haƙƙaƙa mana wannan a gurin da Allah. Sannan mu kuma ku gama za ku ji mu insha Allah. Ne wa 'yan uwa fatan alkhairi, ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala.